Ina so ku lura da wannan bidiyo da kyau game da wannan wato Kirista da take karanta wani aya cikin Suratul Fussilat wanda ya sa ta kuka. Akwai kuma saƙon da nake so ku gane a cikin wannan kuka nata. Akwai shin me yasa Ahlul kitabi, musamman Kiristoci, idan suka musulunta sukan yi kuka, sannan idan suka gane gaskiya ko da ba su musulunta ba sukan yi kuka? Amsa tana cikin Qur'ani. Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa ki cewa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Idan suka gane gaskiya, Allah subhanahu wata'ala yake cewa sai kaga idaniyansu suna zubar da hawaye, ba don kuma saboda sakamakon gaskiyar da suka gane. Wannan gaskiyar da suka gane sai ta sa su zubar da hawaye. Bari mu waiwayi wannan aya da wannan baiwa Allah take karanta take kuka, wanda ya sa ta kuka, mu ji wani sako ne ke cikin aya. Ta fara karanta aya tun daga kan aya ta wato ainihin 10, tun daga 19 har zuwa wato aya ta wato ainihin 27, ko kuma mu ce wato ainihin 26. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yawma yuhsharu a'da'ullahi ila an-nar fa hum yuza'un. Wa yawma yuhsharu a'da'ullahi ila an-nari fa hum yuza'un. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ka ambata musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ranan da Ubangiji zai tashi makiya Allah, su ne kafirai, wato a cikin wuta za a tattara su. Allah ce zuwa ga wuta ne za a tattara su ɗaya bayan ɗaya, da na farkon su da na ƙarshen su. Idan suka shiga wuta me za su ce? Hatta iza ma ja'uha, hatta zuwa lokacin da idan suka zo shiga wutan, shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum, jinsu zai ba da shaida game da abin da suka aikata, haka nan idanuwansu zai ba da shaida, wa juluduhum, da gangan jikinsu, bima kanu ya'malun. Allah subhanahu wata'ala ce zai ba da labarin duk abin da suka aikata. Jan haka kawai wannan baiwa Allah sai ta fara zubar da hawaye. Ta ci gaba da karanta na cewa qalu li juludihim. Allah subhanahu wata'ala yake cewa suka ce wa qalu, lokacin da idan su zai magana ya faɗi irin aikin da suka aikata, kunnuwansu su ba da shaidan abin da suka aikata na mummunan aiki a duniya. Daga nan su kuma sai su juya su dinga kallon gaban nasu da suka yi magana, sai su ce wa jikinsu, lima shahidtum alaina, me yasa kuka ba da shaida akan mu? Qalu, sai su ce antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, ubangijin da yake sanya komai ya magana shi ya sa mu mai magana. Wa huwa khalaqakum awwala marra, kuma shi Allah shi ya halicce ku karan fari. Wa ilaihi turja'una, kuma karan ƙarshe gare shi za ku koma. Wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum wala absarukum, ba za ku iya kangewa ba dangane da shaidar da idanuwanku da kuma kunnuwanku suka bayar a kanku, wala juludukum, ko kuma gangan jikinku. Walakin zanantun anna Allah, kina dai dama kun yi zaton cewa Allah la ya'lamu kathiran mimma ta'malun, kuna tsammanin Allah bai san abin da kuke ba da yawa. Shi yasa a yanzu Allah yake so ya kafa muku shaida da gangan jikinku don su ba da shaidan irin aikin da kuka aikata da su. Ba zai baka mamaki ba, kafira wacce ba musulma ba da karanta wannan ayat ta kuka don ta gane gaskiya. To ina ga musulmin da shi kuma ya shekara nawa a musulunci, a karanta Qur'ani ya kunna uwar shi, ko kuma a waye gari bai ma da alaka da Qur'anin ta kusa ko ta nesa, bare ma ya fahimci wani sako Allah yake so ya isa. Shi yasa ba wai karanta Qur'anin ba ko sallan mu ba, abinda Allah yake buƙata shine at-tadabbur. Allah ya ce afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha. Yanzu mutane ba za su yi tadabburin Qur'ani ba, ko kuwa zuciyarsu Allah ya sa kwado ne, an sa kwado ne an rufe zuciyar tasu. To ta ci gaba da karantawa, wa zalikum zannukum allazi zanantum bi rabbikum. Wannan shine zaton da kuka yi wa Allah ardakum, wanda ya sa ku kuka zama kun halaka, kun gangara, fa asbahtum minal khasirina, sai kuka waye gari cikin masu hasara. Fa in yasbiru fan naru maswal lahum wa in yasta'tibu fama hum min mu'tabina, har dai zuwa wa qayyadna lahum qurana, har zuwa ƙarshe. Muhalli shahid, wannan kukan da matan nan take yi imani ne, kuma irin ta ne ake so kowane musulmi ya lizimta.
Qur'ani da kake ganin shi ba maganan kowane irin mutum ba ne, maganar Allah ce, kuma tana da bambanci da kowane irin sauti a duniya, tana da bambanci da kowane irin sako a duniya. Sai dai wanda Allah ya rufe zuciyar shi ba zai gane wannan saƙon ba. Shi yasa Allah ya ce law anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Allah ce da a ce wannan alkur'anin mun saukar da shi ne, mun saukar da wannan alkur'anin zuwa ga dutse ne. Allah ce da kaga dutse ya fi tawalu fiye da dan adam. Matsalar shi dan adam zuciyar shi ta keke shi, summa qasat qulubuhum fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Zuciyarsu ta keke shi, kai ka ce dutse ne. Kai Allah ya ce ko ma ta fi dutse tauri. Kai Allah ce goma ma dutse da zuciyarsu, domin daga cikin duwatsu akwai wanda yana tsagewa ruwa ya fito daga ciki, akwai wanda yake gangarwa ya faɗo daga ciki, akwai wanda wato ainihin yake tsagewa. To idan muka duba za mu iya fahimtar saƙon da za mu ɗauka a nan shin Allah yana cewa inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Allah ya ce lalle a cikin halittar sammai da ƙasai, Allah ya ce akwai ayoyi ga masu hankali. Ya za ka samu? Sai ce li'ulil albab allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan. Su waye masu hankalin kamar an tambaye Allah? Sai Allah ya ce su ne wayanda suke ambatan Allah qiyaman a tsaye, wa qu'udan a zaune, wa ala junubihim, in sun kwanta ma suka ke gida suna ambatan Allah. Allah ya ce wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, suna ta tunanin halittan sammai da ƙasai, suna cewa rabbana ma khalaqata hadha batila, Allah baka halicci da wannan dan wasa ba, ka gina azaban nar. Idan muka duba wannan aya yana ƙara bayyana mana kowace aya da zaka tsaya ka maimaita ta ka saurare ta. Idan ka saurare ta daga minti 30 ka sake sauraren ta, za ga akwai saƙon da take baka na biyu banda saƙon farko da ka ƙara fahimta. Amma mai ilimi da fahimta da hazaƙa shi ke iya gane wannan. Yan uwana musulmi, mu ɗauki darasi ta fuskan yawan lizimtan karatun Qur'ani da sauraron sa. Wannan zai taimaka wajen ƙara mana imani da ƙara kusantar da mu zuwa ga Allah da ƙara alaƙanta mu da Rabbil Izzati. Don haka duk mutumin da bai mai da Alkur'ani ya zama abokin rayuwarsa ba, Allah ya yi wani alƙawari yake cewa ko shakka babu shedan shine zai zama abokin rayuwarsa. Allah da kansa yana faɗa yake cewa wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan wa huwa lahu qarin fa innahum la yasuddunahum 'anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Allah ya ce duk wanda ya ga ya wato ainihin kaucewa Alkur'ani, ya zama baka da alaka da karanta shi ko sauraron sa, Allah ya ce alƙawari ne za mu sa shedan ya zama shine abokin jagoran rayuwarka. Allah ya ce kuma ko shakka babu shedan zai kange su daga hanyar Allah dalilin rabuwa da Qur'ani da suka yi. A ƙarshe ma sai su tsammanin cewa su masu nasara ne ma a irin batar da suka samu kansu, saboda yana ganin duniya ta daidaita gare shi ba tare da ya yi sallah ko ya karanta Qur'ani ba, yana ganin duniya ta daidaita, ba abin da ya rasa. Allah ya ce a haka tunaninsa ya samu tsira, amma tuni shedan ya riga ya mashi gadar zare. Shi yasa Allah ya ce yu'faku anhu man ufik. Allah ya ce za mu kawar da zuciyar wanda ya kawar da kanshi daga Alkur'ani. Allah ya ce mu ma sai mu ɗauke kanmu daga kansa, sannan kuma mu raba shi da Alkur'anin har abada, tunda baya son ambatan mu, mu ba ma son ambatansa. Yasa hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah yana ambatan mutum idan mutum ya ambace sa. Lokacin da ka ambaci Allah, Allah zai ambace ka. Gwargwadon yawan ambatan Allah da kake yi, gwargwadon yawan samun biyan bukatunka da kuma yawan sauraron ka da Allah zai dinga yi. Mutumin da ya zama baya yawan ambatan Allah, to zai daɗe yana, idan lokacin bukatan Allah yayi, to zai daɗe yana kiran Allah, Allah bai kai ga amsa masa ba. Saboda me? Irin yadda ya mu'amalanci Allah haka Allah zai mu'amalance sa, kamar yadda Allah ya ce aljaza'ul ihsan illa al-ihsan. Menene sakamakon kyautatawa in ba kyautatawa ba? Munan muzantawa kuwa sakamakon sa ita ce muzantawa, shine aljaza'u Min jinsil amal. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu, ya mana tawfiki, ya datar da mu, ya kuma ba mu daman tsayawa wa Alkur'ani mai girma wajen karanta shi da aiki da shi. Assalamu alaikum.